Lokaci godiya ga Allah mai kowa mai komi maɗaukakin sarki wanda ya sake sada ni da ku a wannan ranar Laraba a cikin filin Tokaji. Kun san kowane mako nukan gabatar da shiri guda biyu, ranar Laraba da kuma ranar Subdu. Allah na gode ma, Allah Ubangiji na gode ma. Jama'a, kamar yadda kuka ji a cikin kanun abin da Malam Kabiru Manar da Hausar TV ya gaya muku, zan fara ne bisa kan wani abu wanda na ji yakan bani mamaki, yakan bani mamaki, kuma mamakin ma wani lokaci in na tuna na gani sai in ce ba mamaki ba ne a matsayina na ɗan Nijar. Saboda kullum nake cewa ni ban san wace irin kabila ce ba Allah ya bani, wani irin ba kabila ba, wani iri ne Allah ya sa ni na zama na aka haife ni a Nijar, na zama ɗan Nijar, na zama Nijeriya. Saboda abin da bai kai bai kawo ba, mu 'yan Nijar a yau sai mu tashi muna ta fifita shi. Ba mu san abin da ya kamata, ba mu san wane ne zai zo ya gyara mana rai ba, ba mu sani ba. Duk wanda ya zo sai a ce bai yi ba. Abin da nake nufi a nan, to kaji zan sabka saboda kan in sa ku wani dogon tunani kun jiya. Kowa ya sani wannan majalisar da aka kafa mai ba da shawara ga zuwa ga CNSP da gwamnatin ƙasar mu, kafin a girka ta sai da aka tara wakilan ƙasar mu wajen su 700 a cikin zaure ɗaya, suka tsamo ababen da ya kamata a yi amfani da su domin tafiyar nan ta CNSP ta sojojin nan ta zama daidai, ya zamanto gashi abin da inda ƙasar mu ta sa gaba. Da aka tara su suka huɗu, aka tsaye da kundi. Wannan kuma kundin bayan da shugaban ƙasa sa hannu kasa kansa aka naɗa sa aka matsayin shugaban jamhuriya. To aiko ya kamata duk ababen da ke cikin kundin nan shugaban ƙasar mu ya tabbatar da su. Shine ɗaya a girka wannan waton majalisar mai ba da shawara, Conseil consultatif national de la refondation, wanda aka yi. An yi haka a shekarun jiya, kwanakin nan kowa ya gani a cikin talabijin bikin da aka yi, aka girka su aka haɗa. An yi murna, an taɓa. To, amma bayan da aka girka su, saboda yau muna cikin mulki wanda ake ce ma na refondation, wanda babu wani ɓoye-ɓoye. Ɓoye-ɓoyen da muka saba gani a lokacin makirtattu jam'iyyun siyasa, a yau ba a ɓoye komi. Aka fito pre-palo aka shaida ma al'ummar ƙasa wannan wakilan da kuka aiko mana, wannan mutanen da za su wakilce ku a cikin wannan ɗakin shawara mai ba da shawara ga majalisar ceton ƙasa da kuma gwamnati, ga alawuskin da ya kamata a basu. Wannan alawuskin da aka ce za a basu, jama'a, kar ka so ka ji abin da ake faɗi. To ka ji. Ba irin abin da ba mu ji ba, ba irin cacaniyar da ba mu ji ba. Wasu suka ce wai mutanen sun yi yawa, wakilan sun yi yawa. Wasu suka ce kuɗin sun yi yawa. Wasu suka ce dan menene a lokacin da muke cikin refondation za a ɗauki kuɗi ana ba mutane a ba su ga su, wasu sun yi rita, wasu tsofaffi ne, wasu malamai ne, an kawo su za a ba su. Allah mangi, to kaji. Jama'a 'yan Nijar 'yan uwana, dan Allah dan annabi mu sake tabi'a. Abdurrahman Tchiani na gaya mishi wata rana a cikin shirina na ce mon general, kana da babban problem, babban aiki a gabanka. Babban aikin da ke gabanka wai ba wai kokowa bane da 'yan ta'adda, bindige 'yan ta'adda, koral Faransawa, Amurkawa da sauransu. Babban yaƙin da ke gare ka mon general, na faɗi, shine ka sake ƙwalluwar ɗan Nijar.
Il faut que ɗan Niger ƙwallowar shi har yanzu akwai tsamiya a ciki, akwai ban san abin da ke majina ke ciki. Ƙasashe sun tafi sun bar mu. 'Yan uwanmu, 'yan gwagwarmaya, 'yan tafiya ƙasashen da muke faɗi ka tashi tare da su sun tafi sun bar mu. Sun yi nisa. Muna ƙololuwa bayansu. Saboda kawai hankalinsu da namu ba ɗaya ba ne. In ka ɗauki Burkina Bai a yau, na rantse da Allah ya hi ƙamnar ƙasarsa da ɗan Nijar a yau. Ɗan Nijar baya ƙamnar ƙasarsa kamar ɗan Burkina Bai yake ƙamnar ƙasarsa. In ka ɗauki ɗan Mali a yau, ya hi ɗan Nijar ƙamnar ƙasarsa a yau. Wannan ai su ne abokan aikinmu, abokan tafiyar mu ko? Sun bar mu baya, sun bar mu ƙololuwa. Saboda me? Saboda majina ke cikin ƙwallonmu, cikin kanunmu, ba mu sa komai ba sai tsogumi. Duk abin da aka tsaida ba daidai ba ne. Duk abin da wannan bawan Allah da wannan mulkin ya zo ya yi, kuma wanda kuka ce ku ya kamata a yi shi, ba daidai ba ne. To kashi, menene alawus wanda aka fito aka bayyana muku? Idan aka fidda abin da ake basu, ƙarshen ta jikka 300 ne ma ake basu. Aka ce za a basu jikka 700. Kun san nawa ake ba dipitocin tarayya, dipitocin Lumana, dipitocin MNSD Nasara, dipitocin Amin Amin, dipitocin wacece wacece makirtattu siyasa? Kun san nawa ake basu a lokacin? Ko da yake naji wani wai shi ya fi kowa iya sani, wai waɗannan wai ba su da nauyin dipitoci, abinda dipitoci suke yi su ba sa iya yi. A'a, yau da mine ne? C'est très bien dit, an faɗi a cikin kundi su ma suna iya aikin député tunda suna contrôle de l'action gouvernementale. Za su yi kiran ministoci su zo su ba su, su gaya musu menene suke kullawa, su ba da shawara, su ba ga CNSP, su ba shugaban ƙasa. Menene jikka 700 ga irin abin da aka yi ta ba dipitocin Niger wanda ake ba miliyon, fiye da miliyon guda ake ba su wata? A ba su miliyon 5 na sayan mota, motoci, a ba su kuɗaɗe ba iyaka, su kawo ɗiyansu su sa sunansu, konsayyensu, ana biyan su. Wai ku kun san makircin da dipitocin siyasa suka yi yanzu wannan bayan Allah, sarakan gargajiya, malamai, société civile da waɗanda aka yi kira suka samu wanga aka sa su ake wakilta su. Kuna baƙin cikin jikka 700 ma micece jikka 700 wadda aka ce akwai kuɗin wuta, akwai kuɗin transport, wani daga Taskar ya hoto, wani daga Bilma ya hoto, ya baro iyalin shi. Jikka 700 kuna nan kuna tsegumi. Mais c'est quoi cette affaire-là? Ni ina jin zahi wani bi in huddo takarda in ce ni ɗan Nijar ne. Ba ma kishin ƙasarmu, na rantse da Allah, na faɗi na ƙara. Masu fitowa su ce suna kishin ƙasa. No. Menene? Irin sata da dipitoci suka yi da suka zo Assemblée nationale, me suka kulla? Zuwa suka yi vote, suka ce sun amince da aka mana armée française a Niger, da aka koro su daga Mali da Burkina. Dipitocinmu ne suka yi vote, suka ce sun amince kuma a ba su 1 million 500, a ba su 5 million na sayan motoci. Kuna ji kuna gani, ba ku ce komai ba. Yanzu dan bawan Allah ga ya sa mutane sun zo daga gariruwansu, sun zo daga ƙauye, daga karkara. Ku tashi kuna cacaniya saboda 700 000, c'est quoi même 700 000 au Niger cikin matsalar da ake? Mai iyali a yau. Eh? Menene? Dan Allah dan Annabi mu ba kanmu daraja. Dan Allah dan Annabi mu sake tafiya. Ni ga abin da na gane a yau. Parce que ruwa baya tsami banza fa. Non. Bai kamata ba a ce a yau bayan duk gwagwarmayar da Abdurrahman Tchiani yau mun shiga shekara ta biyu, nous sommes en juillet. A ce duk wani abu a yau mutanen ga sai an huto an ga laifinsu. Sai an huto an ce non, c'est pas normal, wannan bai yi ba. Alhali ko kun san mutanen ga da suke cikin conseiller ga Yawancinsu duka 'yan gwagwarmaya ne, yawanci duka 'yan société civile ne, yawanci kuma manya-manyan malamai, malaman da a da da Cani ya yi juyin mulki su ne suke hutowa suna gwagwarmaya, suna jan hankalin mutane. Saboda sun san komi, suna da ilimi, suna da manuwa mai ma'ana ta ci gaban ƙasa. Wannan mutanen za a barin su a baya, a kawo ka kai makirtacce kafirin banza dohi, a kawo ka ce a saka. Mi za ka kulla? Ku gafarce ni, ban saba magana haka ba. Wallahi ban saba magana haka ba, ma ina jin zafi ne. Ina jin zafi a matsayina na ɗan Nijar ya kasance har yanzu dai muna nan cikin tsegumi. Sabotage ake ma Cani. Na faɗa mishi ba so ɗaya ba so biyu cikin shiri na daban-daban nake gaya mishi, mon général, na rantsa da Allah mon général, Allah in rantsuwa ne ba abin da zai samu na ana maka sabotage cikin mulkin ka. Parce qu'on ne peut pas comprendre. Eh? Duk abin da ka yi, duk abin da aka yi a yau sai a ce CNSP sun yi laihi. A ana nan an yi ɓannan kuɗi, an ɗauko mutane, muna cikin refondation, ba a biyan mutane, da za a ɗauka kuɗin ƙasa a ba mutane. So kuke su zo su muku aiki kyauta, so kuke su zo su zamana birnin Yamai kwana 15 ko dala ba a basu. Kai cikin Yamai ka zamana, wa zai riƙe ka kwana 15 Yamai banza dufi kyauta? Sun baro iyalinsu daga Tasker, daga Bilma, daga Ayyaru, daga Inates, daga Agadas, Zandar, sun zo Yamai ba a basu saboda 700 mil. Menene 700 mil? In aka ciccira ta 700 mil kin nan ma nawa ne da menene nawa ne ma suka samu? Eh? Kuɗin man da ma za su sa su koma gida menene? Mun mai da kanmu, mun kada darajar mu kwa. Na rantsa da Allah, 'yan Burkina suna sauraron mu suna mana dariya. 'Yan Mali suna sauraron mu suna mana dariya. A lokacin da su sun wuce haka. Niger har yanzu, Niger za ta bata mana tahiya, Niger za ta bata mana tahiya AES, saboda 'yan Niger ba su gane ba. To kashi kansu har yanzu bai waye ba. Sabotage ake ma mon général, na rantsa da Allah ba mai yin shi illa makirtattu, les militants, mutanen da suke bayan jam'iyyun siyasa. Har yanzu tana musu zahi, mon général, tana musu zahi. Il faut que ça soit clair, tana musu zahi. Wannan juyin mulkin da kai ba a so shi ba, na ɗaya. Na biyu, ka zo an roshe jam'iyyun siyasa. Na uku menene? Duk abin da za a tsaida yanzu an samu a ba mutane kuɗi su fito cikin réseaux sociaux su ce a an yi kaza, an yi kaza, ana ɓanna, an yi wace. Ça ne va pas finir. Mu doki matsala, mu doki misali na sauran abokan tafiyar mu ƙasashen nan guda biyu. Ku diben da suke tafiya a yau. Na rantsa da Allah, wai in ina kallo abin da ake Burkina, san ce to waɗannan mutane me suka yi mu? Ba Niger suke zuwa suna neman aiki ba. Kun mance ba nan Niger suke ba, ga suna aiki, suna zuwa aiki. To menene suka yi mu? Wani irin ilimi, wace irin ƙwalluwa ce gare su da mun ba mu da? Suna ƙamnar ƙasarsu. Na gani shekaran, na gani jiya. Akwai wata banana da ake cema banana plantain, plantain banana wadda da Cote d'Ivoire take musu gori. Gora musu ake daga Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire ta tsaida ta ce ba a ƙara kawo wannan banana. 'Yan Burkina Faso suka yi zuciya suka ce to sun rantse da Allah wannan banana sai an noma ta a bana. Haka ko aka yi, an huddo ta bana sun noma ta. Zuciya. Suna nan yanzu ƙasar Burkina Faso zuciya duk cikin garin Wagadugu. Ana ba da taimakon siminti ga wannan wanda ake ba kuɗi. Siminti ana abin da ake ce ma pave. Pave kin nan ana yi, za a yi ko ina ana ba mutane masu hannu da shuni, talakawa ya kawo ton guda, ton biyu na siminti, ana yin pave, za a rihe garin kaf da pave, ba ka ganin jan ƙasa. Mi suka yi mu? Wace irin kwalluwa ce da ke gare su da mu ba mu da? No, mu Allah ya yi mu ne kawai sai mu zo kalkashin ice muna cin kwafto, muna shan shayi, muna sabotage cikin gwamnati. Allah ya ba mu mulki wanda ke da manufa. Allah ya ba mu mulki wanda ya yi trasen tafiya gata. Kuma Allah ya tufa mana asiri, mun samu abokan tahiya, abokan gwagwarmaya.
Amma mu ne baya. Maimakon mu tashi mu taɓa, mu yi murna bisa kan wannan 'yan majalisa da aka kawo, conseiller namu bayan Allah da aka kawo, mu taɓa musu su kawo shawara mai kyau ga CNSP. Abin da bai da kyau za su fitowa su gaya mishi, su ba shi shawara, mu taɓa musu, mu kama musu. A'a, muna nan muna kumitar da su, muna nan muna dénigrer su, muna cewa kuɗin sun yawa, kuɗi, kuɗi, kuɗi. Kuɗin da jam'iyyun siyasa suka ce muku, Tchiani ko kaɗan bai ci ba, ko kaɗan wannan mulki bai ci ba. Ni da na faɗi kuma na ƙara na faɗi, to kashi wannan abin duka magoya bayan jam'iyyun siyasa su ne suke ma Abdurrahman Tchiani sabotage, kuma Allah ya isa. Na faɗi cikin filin Tokaji, Allah Ubangiji na roƙe ya isa, Allah ya isa ga dukkan waɗanda suke nan, duk abin da aka yi sai sun nemo sabotage sun sa. Na ji wani mutum da nake respecte bisa Télé Sahel ma yana magana, a bai kamata ba, wannan kuɗin da aka ba su da yawa ne. Alors que na san shi, mutumin nan na san shi. Menene da yawa? 700 mille wadda aka ciccira, aka ciccira da ke ta samu kaɗan a ciki. To kashi, ku biyo ni sau da ƙafa. Muhammad Ataka ke magana.
Ni kiran ku nake, ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na gaskiya an tsara. Ga shiri na al'umma na ce Tokaji, gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji.
Shukran. Shafi na na biyu. Allah dai ya shirya mu shine kaɗai zan ce yanzu, amma ban ƙare ba, insha Allah watakila a ranar Subdu a cikin filin Mu Lura Mu Gane za ni samu yi fira da mutane watakila wanda suke da dama bisa kan wannan al'amari, domin mu kama ma shugaban ƙasa ya magance 'yan Nijar wanda har yanzu akwai cutar jahilci da rashin ƙamnar ƙasa da ke cikin ƙwaƙwalwarsu. Shafina na biyu, ni tsohon ɗan jarida ne, kuma ina respecting 'yan jarida duk inda yake ɗan jarida. Saboda aikin jarida a Nijar shi ya bani farin jini da sanin da 'yan ƙasa suka mini. Ban hi kowa komi ba. Amma albarkacin aikin jaridanci da na yi a gidan talabijin da gidan rediyo a jamhuriyar Nijar, 'yan Nijar sun gwada mini ƙamna. Sun gwada mini ƙamna wadda har yanzu ba zan manta da ita ba. Sabilin haka, duk abin da ya shafi ɗan jarida a yau ba na yi shiru ba, za ni maganta. Kuma inda hali a matsayina na tsohon ɗan jarida in yi galgadi zuwa ga sabin 'yan jarida wanda suke cikin wannan gwagwarmaya, wanda suke cikin wannan lokacin. Mu mun yi lokacinmu, amma kuma lokacin da muka yi mu muna cikin mulki wanda ana cewa mulkin demokaradiyya ne, amma ba demokaradiyya ba ne, amma kuma mulki ne wanda tilas ne sai ka yi maganarsa. Amma kuma babu demokaradiyya kin. Yanzu muna cikin mulki wanda muke ce ma mulkin refondation. Mulki kuma wanda kowa ya san sojoji ne suka yi juyin mulki suka kama mulki. Wannan juyin mulkin da aka yi yana da dalilin da yasa aka yi. Yawanci kuma 'yan jaridu na ƙasa wajibi ne a gare su su kama ma wannan tafiyar da ake yi. Za ni ba ku misali, to kashi.
Ku ɗauki misalin jaridun ƙasar Faransa, wadda mallakar ƙasar Faransa ce. Kun ji abin da suke, su ne suke nan suna ba da mugun labari, labarin ƙarya, saboda suna goya ma gwamnatin ƙasar su baya, suna goya ma siyasar ƙasar su baya. Wannan jaridu ai mu muna nan muna kokowa da su. To saboda menene mu 'yan jarida na ƙasa na Nijar, wasu za su tashi suna karambani, su ɗauko labarin da ba shi ba ne, su ji wani labari a wata tasha wadda ta ba da labarin ƙarya bisa kan al'amarin sojojin ƙasarmu, sirrin ƙasarmu da tsaron ƙasarmu. Kai ka ɗauka ɗan jarida na Nijar ka ce ka wallafa ko kuma ka sa ka yi comment kinka na kanka bisa kan haka. Ina jan hankalinku. Mu tsaida. Saboda na rantse da Allah, wani bai gaya mini ba, ba wani ya gaya mini ba, ni ne na ɗauki, ni ne nake so in gaya muku. Billahi lazi, Abdurrahman Tchiani yana fushi ƙwarai ga 'yan jaridu masu amfani da labarin ƙasashen Turawa da kafofin labarai wanda ba shi ba ne su huto suna magana. Kuma in gaya muku, ku yi hankali. An ba da umarni ga sojoji, an ba da umarni ga jami'an tsaro da ma'aikatar polis da sauransu. Mu 'yan jaridu mu yi hankali da abin da ke fito, da abin da muke faɗi, da abin da muke wallafawa. Musamman mu ɗauko abin da Turawa suka ce, mu kuma mu sa mu ce ga abin da aka yi. Wannan ba aikinmu ba ne. Nijar ce ta koya mana aiki. Nijar ta biya mana karatun da muka yi na koya aikin jarida. Ashe ko bai kamata ba, bai cancanta ba mu ci amanar ƙasarmu saboda kawai wani ya ba mu kuɗi, mu zo muna shafa kashin kaji ga gwamnatinmu, ga sojojinmu, ga tafiyar da ƙasarmu ta sa gaba. Muhammad Ataka ke magana. Ba na zancen 'yan gwagwarmaya, saboda 'yan gwagwarmaya da dama ni na gani ma wasu, masha Allah, sun ma fi 'yan jaridu. Saboda wasu 'yan gwagwarmaya da nake kallo suna koma suna mai da martani, suna abin da ake ce ma sensibilisation, suna jan hankalin 'yan ƙasa bisa tafiyar da ake. Amma yawanci daga cikinmu sai mu nuna cewa mu mun yi karatun jarida, a'a, mu 'yan jaridu ne, diploma ne gare mu na jarida, mu fito muna wani ababe, muna faɗin wasu ababe waɗanda ba su cancanta ba. To wallahi Abdurrahman Tchiani yana nan ya yi fushi. Kawai shiru yake baya gaya muku. Amma ma'aikatunsa waɗanda suke kula da wannan al'amari tsaye suke. Hannunku mai sanda. Hannunku mai sanda. A tashi a kama ɗan jarida a Niger, wata organisme, wani société, a ce an kama, on a arrêté des journalistes au Niger, baba, mais alors? Muna cikin régime de la refondation. Ça équivaut à un régime d'exception. Na muku turanci. On est dans un régime de la refondation. Journaliste, mu kama ma ƙasarmu. Ina kallon Côte d'Ivoire. In ka yi kallon journaliste na ƙasar Côte d'Ivoire, ba su san abin da ya taba Ouattara, duk da makirci da iskancin da yake da abin da yake so ya kama ƙasarsa, yaƙin da yake so ya kama ƙasarsa. Amma har yau suna tare da shi. Mu diba nan kusa da mu, Burkina Faso. Ibrahim Traoré baya wasa. Shi ne nike so in sabka daga nan in rihe wannan shafin domin in gaya ma shugaban ƙasar ta, na gaya masa ba so ɗaya ba so biyu ba. Dole ne, mon général, a dinga bugawa ana mari, ana mari. Duk wanda ya fita hanya, mon général, a kamo shi a sa a ja kunnensa. Ibrahim Traoré in ya kamo journaliste sai ya kai shi filin daga, ya sa mishi kayan soji. A maka entraînement ka iya bindiga, a kai ka filin daga, kai da terroriste, kai da 'yan ta'adda. Kuma wannan shi nike so a Nijar a yi, mon général. Mutanen da suke fitowa suna sabotage cikin wanga gwamnati, Mon général, a san yanda aka yi da su. In ba a kai su ba irrigation wannan da ake, a kai su Tondibiya su yi 2 semaines, 3 semaines Tondibiya, a ba su bindiga, a kai su filin daga tare da sojoji. Il faut qu'on le commence, il faut qu'on commence. Laluma ba ta yi, Nigérian laluma ba ta mishi. Excusez-moi. To kaji sai a ce Mohamed Ataka ya zama révolutionnaire, Mohamed Ataka yana mana abin nan, a zage ni, y a pas de problème. J'ai décidé ne, na ɗauki alkawali ne. Wannan mulkin abin da na iya yi bisa kan na iya na yi shi saboda ban ga abin, ban ga inda ya fita hanya ba. Ban gani ba. Ranar da na ga wannan mulkin na Cani ya fita hanya, gashi abin da dai nake tsamma ni duk shekara 2 ina magana. In na ga ya fita hanya yau ko gobe, na rantse da Allah ba ku kare shi na. Je suis aux États-Unis, America nike. America nike, ba ruwa na, sai in zama na ina rayuwa ta, iyali na nan. Eh, matata na nan da diya suna nan, ba da laifi, ba ruwa na. Gida ne dole sai na ta yi gida tunda can aka haife ni, cibiya ta na can. Ina da ni na uwana duka gida na can, na can, dole ne wannan, dole ne. Don kun gani ko? Mu muna da nauyi 'yan jaridu masu magana domin kawo goyon baya ga wannan gwamnati. Wanda ya fita hanya shi ya sani. To kashi.
To kaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta ƙaro himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu manya.
Shafi na uku wani labari ne wanda ban ba ni cikakken abin nan, amma zan maganta bisa kansa saboda abin yana ba da dariya. Wai majalisar dokoki ce ta ƙasar Benin aka ce ta hudo ta amince bisa kan wani kudiri. Na nan gaba mu 'yan ƙasashe guda uku AES, Mali, Niger, Burkina zuwa gaban nan in za mu zuwa ƙasar Benin sai da visa. Astaghfirullah lazim, astaghfirullah. Wai Benin ce wai take cewa wai nan gaba mu in za mu Benin sai da visa. Yau kai mine ne? Astaghfirullah lazim. Ku gafarce ni, ina cikin shirin ne. Abun yana ban dariya. Yana da ban dariya. Menene mi zai kai mu, wace irin visa mi muke so a Benin wanda zai kai mu visa? Menene? Wai visa. To ni dai ban ji ƙasashenmu guda uku ba AES sun mai da martani ko sun ba da amsa bisa kan wannan mataki da gwamnatin ƙasar Benin zai ɗauka na cewar sai da visa. 'Yan Benin da ke ƙasar mu Nijar, Mali da Burkina ba sa da iyaka. Kuma abin da nake fata zuwa ga shugabanninmu na AES, Hausa ke cewa in jaki ya halbe ka, kad ka halbe shi, kai ma za ka zama jaki. Wallahi za ka zama jaki. Haka suka ce, to mu 'yan ƙasar Benin babu visa tsakanin mu da su, ku zo Niger ya fa da visa, ku tafi Burkina ya fa da visa, ku je Mali ba visa. Wani abin in ka ji shi, ai shekaran jiya kun ji a cikin filin mu lura mu gane na muku zancen shugaban rundunar sojojin ƙasar Najeriya Christopher Musa wanda ke so ya katanga. Mu Allah ya ba mu magaba, ai Allah ya ba mu shugabanni a yankin Afirka wanda Allah ya tsine ma kwalwar su ba ta da albarka ko kaɗan. A lokacin da muke gwagwarmaya haɗa kanmu, mu yi borin kanmu, mu haɗa kanmu tare, a lokacin da ne wasu suke fitowa da wasu ababe yin katanga, kuma kai ka zo ka ce biza. Sai dai yawo kin ma bata ci ai biza ba, kai ka fito wai Benin, yau mine Benin? Mi ce ce Benin? Kai in ba don tsoron Allah ba, in ba don tsoron Allah ba da tsoron al'amarin duniya, Benin mi ce ce? Kwana uku ne sojojin ƙasar ba sun kama ta, sun mamaye ta. Allah, mun yi abin da Rasha take ma Ukraine yanzu, mu shige mu mamaye ta. Ba ni shiga wannan filin. Kai shikenan dai jama'a, zan rufe shirin a yanzu. Ba wani abu ba ne illa kira ga dukkan 'yan uwana masu sauraron wannan shirin. Don Allah don Annabi, duk abin da za mu yi, 'yan Nijar nake kira, mu yi ƙoƙarin kawo goyon baya ga jami'an tsaronmu. In na ce goyon baya jama'a, wai ba ce ne ku huto ku ba da wani abu, a'a, wai Ku nuna kuna goyon bayansu bisa kan ababe da dama. Yaushe rabonku da ku yi taro? Yaushe rabonku da fito ku yi meeting? Yaushe rabonku da fito ku yi babban taro inda za ku cewa kun huto ne kuna kawo support ga force de défense et de sécurité? An daɗe ba haka ba. Yaushe rabonku da ku huto ku ce kun yi wani ɗan wasa, ku kawo makaɗa su yi wani abun nan, a ce a an kawo goyon baya ga force de défense et de sécurité, a kai ma taimako ga iyalinsu? Babu. In ka yi kallon yadda Burkina suke kawo goyon baya ga jami'an tsaronsu, in ka yi kallon yadda 'yan Mali suke kawo goyon baya ga jami'an tsaronsu, na rantsa da Allah, Nijar sai ka ce menene? Me wani al'amari? Masu kawo goyon baya nan ƙasar malamai ne kadai muke gani, wanda ke kira a yi sallah kowace juma'a, kowace rana a yi sallah, ana alkunutu, goyon baya, roƙon Allah ka tsare sojojinmu. Su kaɗai na gani, su kaɗai muke gani suna yi. Amma ba ka gani an huto a ce dai an yi wani abin nan, no, vive l'armée nigérienne, vive les forces de défense et de sécurité du Niger. Ba a yi. Ana nan ana bisa article 12, ana nan ana bisa kan per diem kin da ake ba conseiller. Inna lillahi. Allah, Allah ka shirya mu. Allah Ubangiji ka shirya mu. Daga nan Muhammad Ataka ya zo ƙarshen shirin filin Tokaji. Allah Ubangiji mai kowa mai komi, ka sake sada da ku a ranar Subdu a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Salamu alaikum.
Al'umma na ce Tokaji, gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma, don saboda ku suke ta ƙaro himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu, manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku, sanya yan labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan Kacani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin Tokaji, muna jiran ku, maza da mata duk ku fito muna kiran ku. Muhammad Atak na Baba Tani na tare da ku. Tokaji, Tokaji shirin rahotanni na Hausa.